Wannan kalan coins ɗin bai kamata a ce kuna shiga irin sa ba. Assalamu alaikum warahmatullahi uwa, barkanmu da haka. Sannan mu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokacin kuma a daidai Musty Tech TV. Ni na kaman kullum Mustapha Sani. A wannan bidiyon insha Allah zan muku explanation, ko kuma ce zan ɗan muku ɗan ƙaramin bayani na wani mistake, kuma ce na wani abu da ya kamata kuna avoiding, ku bar siyan irin wa'innan coins ɗin idan ku ga wannan mistake ɗin. Da yawan ku ba ku san wannan ba, amma insha Allah in ka biyo cikin wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan kai liking, kai share din wannan bidiyon, sannan kai subscribe. Subscribe zai taimaka maka wurin da mun ɗaura bidiyo a tura maka notification. Wannan channel ɗin ta shahara ne wurin kawo muku abubuwan da suka shafi decentralized trading da ma crypto da ma internet marketing baki ɗaya. Wassalamu alaikum, mu shiga cikin bidiyon. Kafin mu shiga bidiyon, har yanzu ina ƙara roƙon ku da kada ku mance da liking, saboda liking da za ku shine zai taimaka mana wurin bidiyon ya different mutane su gansa. Shi algorithm yana amfani da liking. Fara da uwa kuma ce, assalamu alaikum warahmatullahi, barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa wannan lokacin. So game da sani, mutum idan zai searching coins, akwai Solscan website da muke amfani da shi wurin verifying na tabbatar da cewa wani address ne yake da highest, zan ce highest kamar percentage na wannan token ɗin. Kuma yana da hatsari sosai. Yana da hatsari sosai a ce za ka yi trading coins kuma ya zama da cewa akwai wani wallet da take riƙe da some percentage, ko kuma ce kusan kaso 30 zuwa 40 ko 50 na wannan coins. At least yana da kyau a ce kowane wallet tana riƙe da ƙasa da kaso 20 ne a wallet, manyan wallet kenan. So direct idan kana cikin duba check and transaction, akwai ɓangaren top traders, ɓangaren holders, za ka iya shiga Solscan. So amma ba haka ba, muna neman na coins ɗin ne gaba ɗaya actually. So direct zaka, in kana trading a Axiom, za ka shigo Axiom ɗin Pro ɗinka. Idan ka shigo Axiom Pro, direct za ka dawo nan ɓangaren, like sorry, za ka dawo ɓangaren coins. Misali yanzu, misali mun ga coins a nan, za mu iya ɗauko sa. Ta can ɗin ba za ka iya zuwa, amma yana so ku ringa amfani da Axiom ne. Kowa ya sauke Axiom ya zama cewa yana amfani da shi. Yanzu misali za mu duba wannan coins ɗin mu tabbatar da cewa wannan coins ɗin wani wallet ne yake riƙe da wani babban percentage da yawa, wanda hakan hatsari ne ga mai trade ɗinsa. Direct za mu zo nan. Yanzu ga shi already na kwafo coins ɗin da nake so in duba, na kwafo a contract address ɗinsa. Na kwafo contract address ɗinsa, na yi Axiom. Axiom ɗaya daga cikin decentralized exchange mai wanda already kun sani. So I just click here, reach already. So I will just click here, ne scrolling ta nan gefe ta can ƙasa, token information, nan ga yadda aka sa CA, sai in clicking akan nan view on Solscan. So after I go, bayan na je Solscan ɗina, da zai kawo ni nan wurin. Zai faɗa min duk wani information da token tun daga price, market cap ɗin coins ɗin currently yanzu, current supply ɗinsa yanzu, social ɗin su gashi nan, I will all check terminal da sauransu wanda zan iya holders 6000, profile summary, token range, decimal authority ɗinsa ga su nan, creator ɗinsa, ga address ɗin creator ɗin, wato dev ɗin kenan. I will all see paste me token extension true. So if I come to here, in na scrolling, in na zo na ɓangaren holders, I will just check, sai in duba in gani. Kun ga gaskiya babu wani wallet da ke riƙe da percentage da yawa. Top holders na coins, top wallet da ke riƙe da coins ɗin shine wanda ke riƙe da 2.59%. Sannan na biyu 2%, sannan na uku 1%. So kun ga wannan duk ba wani issue bane gaskiya. So akwai wallet ɗin da za ka kai tracking, za ka ga yanzu misali kamar wancan coins ɗin da na hango ɗazu. Yanzu let us check wannan mu gani, wannan sabon token ne, bari mu duba mu gani. Shi. On Solscan.
Ban yi clicking daidai ba. Akwai ɗan mistake ɗin da na yi, kamar address na ba ainihin address ɗin coins ne clicking. Wannan je ne clicking, wannan na dev ɗin ne, address ɗin dev ɗin ne. Ga address ɗin, contract address na C ɗin kuma shi ya kamata in clicking first. To bayan na ya kawo ne wannan fuskan, zai kawo ni Solscan, gashi nan. Already I should wait, so sai in ga ɓangaren holders. Ga ɓangaren holders, mutum da wallet yana riƙe da 22%, wanda is a very high risk. Ya tare irin wannan coins ɗin 22% gaskiya yayi yawa sosai. Kun gani duka wannan ta nan mutum zai gane cewa